Ta ba mun tambaya, kayan aikin ka kenan.
Karen da aka ɗauko don ya gadi, amma a kowace rana yana riga mai gida baccin dare, ya halatta a bashi abinci idan yana jin yunwa?
To a dinga bashi da rana yana huta, ba ana so ya aikin da daddare. Da rana ya gaji, da rana gadi, da daddare gadi, ba dole ya wari wani lokaci bacci ba? In ana so kare ya baccin dare, ya ma adalci, da rana ya huta, tunda ido na ganin ido. Ka ga mai kare ko ya babbacin rana. To wa za a zaɓa an ba Tinubu ba? Wa yake ma da jam'iyya? A yan takarar shugaban ƙasa shi kaɗai ne fa mai cikakkiyar jam'iyya. Wa yake da jam'iyya? Wa yake da jama'a? Wa yake da gwamnoni? Wa yake da sanatoci? Wa yake da yan majalisu? Wa yake da talaka a ƙasa? Wa za a zaɓa? Ka zaɓi jam'iyya, an tafi kotu an ƙwace zaɓen ka. Me amfanin wannan zaɓen? Abubuwa ga sanan sun faru a baya mun gani, so muke a maimaita da mu? Ai ba za a maimaita abin da aka yi wa ɗan Larai da mu ba.
Ya ne me aka yi wa ɗan Larai?
Yawwa, ɗan Larai ne aka ce ita kasuwa sayan kaya. Da ya je so riga, babban riga da himfiɗe. To da ya zo wani ya kallaci rigar nan ya ce, ke rigar nan dai a ce a hora maka ita. Tana ji?
Na'am.
Yace to in ba da horon riga yaushe za a da ta ce rana ita in ka zo za ka karɓa. An haka hora maka ita ba mai kyanta. I ba da uwar riga aka tafi horawa. Allah yana jira. Gari ya waye, sati kasuwa ta zo, ya ga mai horar riga, mai horar riga ya ga ɗan Larai ya tsuke bakin sa ya tsini. Sai ya ce kai, wanda ya kama da horar riga, amma horar riga tsuke baki wala bakin sa ba tsuke yake ba. Tana ji? Mai riga ya gudu. Ya nema, ya nema, ya rasa mai riga, sai ya kuma sayan wata. To sai abokin wancan ya zago ya ce ya kamata a hora ma ita. Ya ce Allah ba za a maimaita abin da aka yi mun ba. Yace to an cuce ni wancan satin, wannan ma kuma cuta ta ƙarya kake hore riga, sai dai ka hore uwaka.
Garba Kore, wanda ko a cikin dare idan ka tsare shi zai baka ci gaban da shugaba Tinubu ya kawo sun fi dubu a cewarsa. Wanda ya ce ga suna akwai su da ya tsububu, ya ce duk ƙoƙarin zuwa wajen 'yan tsibbu domin a gaba babu kowa a tare da APC, ya ce 'yan sabuwar tafiya sun makara, sun ɗauki tsarin hura wuta da kara a lokacin iska wanda ba za su yi nasara ba.
Yau ma Tinubu ya sa yake yunkurin abin kirki. Ka san an zai faɗa sau dubu za mu gode masa sau dubu. Yanzu a wannan rana mun tashi da nasara akan ma'aikata. Ma'aikatan Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ce ya ware biliyan 10 za a gina musu gidaje. To gidajen ne da za a gina musu ko loan ne ko kyauta ne shine ka da duba jarida ka gani me take cewa.
Akwai abin sadaka.
Eh, ko babu ai Allah yana kallon ka. Kuma salatin Annabi kullum abinci ne.
Za a gina ne a ba su a rangwamen farashi mai sauƙi.
To alhamdulillahi. To Kabiru, duk lokacin da mutum ya yi yunkurin alkhairi, ba wai kullum ta Allah da ya yi kuskure a fito ana zagin sa ana faɗa kuskuren ba, ana ta faɗa kuskuren ba, ko ba a gyara barna da barna.
Na'am.
Yanzu shugaban ƙasa wannan yunkuri da yake ta yi, ku da yan jarida an ce zai wani abu sai ku ce neman ƙuri'a yake yi. To Tinubu mun gode maka, Tinubu mun gode maka. Allah ya ba da ikon wannan ƙoƙari da kai, Allah ya baku da ikon cika wannan alkawari na
Amma da Garba, 'yan Najeriya sun magana a yi.
To.
Sun ce gonar bayan labi ta bare da aka shuka ta yi kwafi ba wadda ta fito.
To ita gonar?
Eh.
To kaga dai in kaga bata fito ba Allah ne, in kuma ta fito Allah ne. To Allah shi ma talan da su za a yi. To me ake so a ce da aka yi kwafi?
Ai da aka ce wai za a gina gidaje na biliyan 10, aka ce gonar bayan labi ta bare da aka shuka ba wadda ta fito ta yi kwafi.
To sai a jaddada. Ai Allah ne mai yi. Eh, ai Allah ne yake yi. Wata shukan ma an kai baka ga tsuntsaye ne suke tone su cinye ƙwayar ba gaba ɗaya.
Kana kallon wannan za a gani a ƙasa ba labari ba ne?
Da ikon Allah, Allah ka taimake mu. Wannan alƙawarruka Allah ka bai Tinubu ikon cika dan arzikin Annabi Muhammadu.
Kana nufin idan biri ya fara tafiya a titi shikenan ya daina zama a saman bishiya?
To biri ya taka a titi, to sai titi kawai zai taka, a sai bishiya kawai zai hau? Kabiru, iyaka aka yi mar?
Eh.
Ce aka yi biri karka taka ko ina sai bishiya? A'a, dai da ga dama ya taka, ƙasar Allah da faɗi take, Allah ba shi dama ya taka ya zagaya. Kowa ya gani ya taka, ba ma biri kaɗai ba, kowa yake so ya taka ƙasar Allah ga ta nan, a taka a zagaya. Kai dai abin da zaka yi zama mai alkhairi ne, shikenan Kabiru.
Wanda ya ji ƙarar ƙaho ya tsorata, idan ya ji ƙarar bindiga ya kenan?
Sai ya ƙara kwanciya, ai dukkan su masifa ne. Me ake da su? Eh, me ake da su in ba dole ba? Shi ƙaho daman da ake jiran a busa duniyar mata ta yi gaba ɗaya, Kabiru. Baka ji ba wasu ma cewa suke Allah ya sa da za su samu ƙaho busa za su yi ba uban kowa ya mutu? To ai saboda duniya ce ta yi musu zafi, ita kuma duniyar nan iya rintsi za ta yi wani daɗi, za ta yi wani zafi. Allah ka sauwaƙe.
Ka san dalilin kawo wannan magana?
A ya zan sani?
Sunusi Lamido Sunusi, shugaba Tinubu ya jefa masa tambaya da cewa dan me har yanzu yake lafta a Najeriya bashi bayan kuma an cire tallafin man fetur tuntuni?
To tallafin man da aka cire tuntuni, suwa suka ba da shawara tun kafin zuwa tunin ba a cire? Suwaye? In an cire tallafin mai ana lafta Najeriya bashi, suwaye suka ba da shawara a baya suka ce ya kamata a cire tallafin mai, asara ake yi, masu gidan mai ne kawai suke mora, talakan Najeriya baya mora? Suwa suka ba da shawara?
Amma idan makaho ya zabga dan jagora takere ya bashi a bakin kwalbati, wake da laifi?
Ba shi ya kore shi ba, shi ke da laifi, ya kore mai jansa aiko.
Ka san abin da ɗan jagoran ya masa ya mare shi?
To ya zan sani, amma dai malam a zahiri shi na gani ko shi ka gani.
Ba ka tsammanin shi Sunusi Lamido Sunusi abin da ya hango ya kamata a ce ba a karɓar bashin a irin wannan tsarin?
To mu ya za mu gane hangensa? Hangensa hangenka ne, hangena ne, hangen ɗan Najeriya ne. Shi hange hange irin nasa ai ya daɗe yana yi ko bai daɗe yana yi ba?
Kai na ba.
Kowa da abin kaga, kowa da abin da zai hango. Ai hangen wani ba na wani ba, garin wasu ba na wasu ba, gidan wani ba na wani ba, rayuwar ma ta wani gaba ɗaya ba ta wani ba ce. Shi da yake kallon sa kullum a matsayin saurayi yake, mutumin da yana ɗan shekara 60 da wani abu yana jerewa da yara yan 17, 18 suna
Alhaji Garba, ai wannan abin jinjina ne, ya nuna ba shi da girman kai a wajen neman ilimi.
A ni ma na jinjina masa, jinjina ga sarki, jinjina ga Sunusi Lamido Sunusi, jinjina. Ai ba zagi ne ba, ko za ka bari man na faɗo ka faɗa. Kaga wannan dai abin da ya faɗa shi aya tambaya ce a kansa.
'Yan Najeriya sun yi ƙididdiga.
To suka ce me?
Sun ce bashin da shugaba Tinubu ya karɓo a kowane ɗan Najeriya akalla ana bin sa naira 700,000 da hayaniya.
Allah ya ba shi iko ya biya, Allah ya ba da iko ya biya. Shi ba bari ka ji Kabiru, Najeriya fa ba local government bace. Najeriya ƙasa ce guda, a Afirka kuma ba ta da na biyu. Ita ce ƙololuwa a Afirka, mai arzikin man fetur, mai arzikin gwalagwalai da zinari. Najeriya mai faɗin ƙasa, Najeriya mai yawan mutane, Najeriya mai ilimin addini, mai ilimin zamani. Najeriya mai ƙasa kyakkyawa, mai wiza mai kyau ko? Haka kuke cewa ko?
Amma akan wannan gaba ka amince in maka tambaya mai tsauri?
Karanta ba mun tambaya, kayan aikin ka kenan.
Karen da aka ɗauko don ya gadi amma a kowace rana yana riga mai gida baccin dare, ya halatta a bashi abinci idan yana jin yunwa?
To a dinga bashi da rana yana huta ba rana so ya aikin da daddare. Da rana ya gaji, da rana gadi, da daddare gadi, ba dole ya wari wani lokaci bacci ba? In ana so kare ya baccin dare ma adalci, da rana ya huta tun da ido na ganin ido.
Amma ai da daddare ake buƙatar aikinsa saboda ya sanar da Alhaji gashi
To sai a koya ma baccin rana. Ka ga mai kare ya koya ma baccin rana. Dan da daddare ya buɗe idon sa wa mutane aiki.
Amma tun da bai biya buƙata ba, ya halatta a ɗauki abincin a bashi?
Ai ba laifinsa ba ne, laifinsa shine a bashi dama lokacin da zai gadi ya gadi, lokacin da zai bacci ya bacci. To in ya kwana ɗaya biyu ya iya shi kenan, ai kare yana koya abu ko?
Kana nufin sarki ya zo da shawara ta yadda za ku daina karɓar bashi kenan?
A wannan shi da sai da can da shawarwarin sa, ai tun da ya taso yake ba da shawara shi. In ya ga dama ya ce ba zai ma faɗa abin arziki ba, kar ka gane kai abin kirki yan Najeriya su tsira da mutunci a ce ana ƙaunar ka, shi so yake kara kaunace ka, haka yake. Shi shawararsa haka take da gaba, shawara ce ba guda ɗaya ba, zuciya ɗaya ba, ba dan yan Najeriya yake ba, ba dan kowa yake ba, dan kansa yake yi. Shi ba zai ba da shawara da yan Najeriya zai nasara ba. Ya ce in dan Najeriya yi nasara Tinubu zai farin jini.
To ina fata za ka sanyo rigar sanyi mu leƙa Rivers.
To mu je Rivers ɗin mu je.
Gwamnan jihar Rivers Fubara ya ce maganar gaskiya 'yan Najeriya a yanzu ba su da wani zaɓi sama da zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu.
To wa za a zaɓa an ba Tinubu ba? Wa yake ma da jam'iyya a yan takarar shugaban ƙasa? Shi kaɗai ne fa mai cikakkiyar jam'iyya. Wa yake da jam'iyya? Wa yake da jama'a? Wa yake da gwamnoni? Wa yake da sanatoci? Wa yake da yan majalisu? Wa yake da talaka a ƙasa? Wa za a zaɓa? Ka zaɓi jam'iyya an tafi kotu an ƙwace zaɓen ka. Me amfanin wannan zaɓen? Abubuwa ga sanan sun faru a baya mun gani, so muke a maimaita da baya, ba za a maimaita abin da aka yi wa ɗan Larai da mu ba.
Ya ne da aka yi wa ɗan Larai?
Yawwa, ɗan Larai ne aka ce ita kasuwa sayan kaya. Da ya je so riga, babban riga da himfiɗe diya. To da ya zo wani ya kallaci rigar nan ya ce kyan rigar nan dai a ce a hora maka ita. Tana ji?
Na'am.
Yace to in ba da horon riga yaushe za a dan da ta ce rana ita in ka zo za ka karɓa. An haka hora maka ita ba mai kyanta. I ba da uwar riga aka tafi horawa. Dan Larai yana jira. Gari ya waye, sati kasuwa ta zo, ya ga mai horon riga, mai horon riga ya ga ɗan Larai ya tsuke bakin sa ya tsini. Sai ya ce kai, wanda ya kama da horon riga, amma horon riga tsuke baki wala bakin sa ba tsuke yake ba. Kana ji? Mai riga ya gudu. Ya nema, ya nema, ya rasa mai riga, sai ya kuma sayan wata. To sai abokin wancan ya zago ya ce ya kamata a hora ma ita. Ya ce wallahi ba za a maimaita abin da aka yi mun ba. Yace to An cuce ni wancan satin, wannan ma kuma cuta ta. Ƙarya kake, hore riga sai dai ka hore uwaka. To ai
Na baba, na baba, duniya almara.
Idan aka cuce ka sau ɗaya, ai an cuce ka sau ɗaya, sai ka haƙura ko?
To amma an ce mai dariya da shiru zuciyarsa da kuka ayi.
To wannan kuma yan shi ya sani, shi in ya dare ya shiru sai a tambaye shi me ya dalili. To dai da aka yana shan rocket kenan ko ya kawo wannan labari. To in ba haka ba ka yi dariya kuma kai kuka lokaci guda.
Alhaji Garban, tambaye ka.
To bismillah.
Boka ya ce ya san komai, amma me yasa ya kasa sanin ranar mutuwarsa?
To daman ƙarya yake, ba abin da ya sani. Ba uwar da ya sani. Eh. Abin da ya sani ai na kai ne mai wauta da ka bai da shi Allah ka ko? Amma shi ya san ƙarya yake, kai ma da ka zo gunsa ka san ƙarya kake yi. Ba shi kenan ba sai ya ɗirka ma ƙarya ku yi gaba?
Abin da ke bada mamaki, gari aka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya miƙa gwamnoni wuƙa da nama kan samar da tikitin takara ga 'yan majalisa a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafi.
Tinubu namu.
Yana nufin kayan ya masa nauyi ba zai iya ɗauka ba?
Ka saurara mana, ai shi ɗan siyasa ne. Kuma shi ɗan siyasa ne mai baiwa kowa haƙƙinsa a dimokuraɗiyya. Wannan 'yan takarar majalisu da sanatoci da rep-rep da 'yan majalisa da waye, gwamnoni su suka san halin ƙauyen ku, su suka san halin ka a ƙauyen ku. Tinubu bai sani ba. Idan ka ma yi abota da Tinubu, wannan wata abota ce kai da Tinubu wannan. Amma ka koma garin ku wanda suka san halin ka su kuma zaɓar ka. Ka ji gaskiya?
Na.
To wannan ce ta sa ya ce ya bai gwamnoni dama don gwamnoni su haɗa kai da gwamnoni da ciyamu da 'yan majalisu. A fidda 'yan takara lafiya lau, a zo a yi zaɓe lafiya lau. Kar ma a ce Tinubu ya sa baki, kar ma a ce Tinubu ne ya tsaye da wani. Abin nan da ake cewa ƙurin kus an kashe bakin ƙurya ko? To wannan a nan sai mu ƙara jinjina wa Tinubu, ya cika dattijo. Allah ya ƙara girma. Ku kuma gwamnoni ku ji tsoron Allah. Ba dan kana faɗa da sanata ko kana faɗa da ɗan majalisar wakilai ko na jiha ba. Tinubu ya baka dama kai ma ka zo kai mana kama karya. Ka ce ga wanda kake so bai dace ba, kuma wanda baka so shi ya dace, mu ma ba za mu zuba maka ido ba. Mu ma sai mu aro rigar zanga-zanga daga gidan Kwankwasiya. Ta Atiku su ba mu aron rigar zanga-zanga, hemi ma zanga-zanga mu ma.
To gwamnan Bauchi dai da Tabala naka na PDP.
Bala naka.
Ya ce PDP da ta zaɓe shi, shi ba ɗan jam'iyyar ta ba ne, baya mallakin kowace irin jam'iyya, shi dai gashi na independent.
Ya zama ɗan kansa kenan.
Eh.
Bala ya shahara. A Bala ya shahara. Bala ba ka ga tsungu, Bala ba ka ga tarko. Ai wannan kai wata tambaya na gaya maka da kai wata tambaya ko ban gaya maka ba?
Ya Na'am.
Na ce maka shi fa Bala ba takara zai kuma ba, ba kuma wani zai tsayar ba. Abin da kuka ga dama ku yi, saboda haka zancen ya da jam'iyyar kama asara ce. Ba shi da wani amfani. Ai kaga duk ɗakin da ya rushe a sake ƙarasa rushe shi a gyara shi ne kawai.
Ba gane ba na baba.
Eh, Bala ya gama rusa PDP, shi ma ya rushe, tare suka rushe. Saboda haka sanan Bauchi ku zaɓi ga ɗan takara nan na gari, ga ɗan takara nan mai kyau wanda yake walta muku sanatan Bauchi ta Kudu. Ɗan siyasar mu wadda kowa shi zai zaɓa nan gaba, kuma kowa shi yake so ya zaɓa, Shehu Buba.
Kai ne nan na baka haɗin harafi ka kasa haɗawa.
Shehu Buba ne ɗan takarar ku, Shehu Buba ne ɗan siyasa, Shehu Buba ne
Amma ya ce ka juya sunan zaka ji mai zai baka.
Shehu Buba ne zai baku gudunmuwar da kuke so. Shi yake baku ruwa, ya baku ilimi, ya samar muku da wutar lantarki, ya samar muku da aikin yi, ga empowerment, ga baiwa mata jari. Shehu Buba na kowa. Shehu Buba ne ɗan siyasar gaske. Shehu Buba ne ɗan siyasar
Alhaji Garba, a ban Balawuntin da aka ce yana taimakon al'umma ɗauke Buba.
A to ai su mutanen gari sun san nasu. Shehu Buba ne nasu, Shehu Buba suke yi. Ai shi kaga ya haɗa Hausa Fulani ko? To kuma abin da duk zai yi da Hausa Fulani yake abinsa. Shehu Buba an kai salama da shi zai fito. In ka buga waya zai ɗauka.
Ai kuwa an ce muddin APC ta yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya bata ba Balawunti ba, idan ta faɗi zaɓe ta zargi kanta.
To an su yan Bauchi ma sun ce aka hana Shehu Buba takara sun fita daga APC gaba ɗaya. Gaba ɗayan su. Suka ce ba ma za su yi APC, yan ma sun daina. Ku yi haƙuri yan Bauchi. Shehu Buba ne dan takarar ku da ikon Allah.
A wannan yanayin kana kallon hakan ce za ta faru?
Kaga fata muke da alkhairi in Allah da Shehu Buba ne gwamnan Bauchi. In Allah ya yarda.
Jiya matar shugaban ƙasa Remi ta zo Kano kuma ta yi maganganu.
Remi Tinubu to
Ta jinjina wa Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Allah sarki.
Ta ce ba dan Sanata Barau ba da tuni APC a Kano sunan ta gawa.
Allah sarki.
Ta tuna san da yake ta karɓa karɓan 'yan Kwankwasiya wataƙila ko?
Ya fa yi karɓa, ya yi karɓa. Ai ka san shi ya karɓe rabin Kwankwaso, uku cikin biyu na Kwankwasiya shi ya karɓe kafin Abba ya dawo. Yau Abba yake. Eh, ai suna kallon sa, suna nan suna kallon sa. Kai Remu tana kallo, Tinubu yana kallo. Sannu Remu. Ai mu ma mun karɓe ta hannu biyu. Mun yaba mata wallahi, mun yi godiya. Kaga an ta tsalle ko ga mutane nan sun fasara, wasu ya kwabe wando ai ta takawa, gashi nan gari ya ɗauka dan banta yana ta tako. Kai wannan zamani duk matasa muna gaishe ku matasa.
Ai Kwarisi duk lokacin da ya bar Musa za ku ji ba daɗi.
Ai barin gaya ma. Ai kowa ya ɗaga wandon kakanka ya jefar, kai ma daga nasa ka jefar. Ba kai laifi ba. Eh, na aka dinga mana falle ɗaya. Me laifin mu? Yara ku taka wando, kowa ya kula ku kula.